To, barkamu da shigowa kai tsaye cikin wannan shiri na sharhin manyan labaran Afirka, kuma za mu duba manyan batutuwa a jamhuriyar Nijar da Najeriya da ma watakila wasu ƙasashe. Za mu fara da jamhuriyar Nijar, inda wasu rahotanni ke bayyana cewar gwamnatin mulkin soji ta fito da wani tsari da ake ganin ya saba da yadda ake a farar hula, duk da bai ba da mamaki ba na sha'ani da za a riƙa fitar da kuɗaɗe a wannan gwamnati da kuma dama da ake da ita, ko kuma dama da kowane ɓangare na gwamnatin ke da ita ta soji saɓanin ta farar hula. Sannan kuma za mu duba batun yadda azumin watan Ramadana ya riski al'umma a Najeriya, inda ake fama da matsin tattalin arziki, har ma da batun tsaro idan hali yayi. Kuma kai tsaye muna tare da mai sharhi kan wannan batu, inda za mu duba batun. Mu fara da batun na jamhuriyar Nijar, kamar ya kalli wannan batu.
To, a Malam Lamadubi, wannan batu na ƙasar Nijar zaka iya cewa abu ne wanda yake da zaka kalle shi ta fuskoki da yawa. A ka san shi soja a duk lokacin da aka ce ya karɓi wata ƙasa da ƙarfi irin nashi domin ya mulke ta, babban abin da suke kafawa hujja da shi, wanda yake zama shine ƙashin bayan kowane dalili na yin juyin mulki a ƙasashe, shine an karɓi ƙasa ne domin a saita ta daga kan lamuran da ake ganin cewa ta sauka daga kan layi. Wannan shine dalilin da yawancin sojoji suke karɓar mulki akan kowace ƙasa. Ƙasar Nijar ma kusan irin wannan dalilin ne, tunda aka karɓe ta ana ganin cewa kamar tafiyar da ake yi a da lokacin demokuraɗiyya kamar an sauka daga gwadaban da ya kamata a ce 'yan ƙasa suna tafiya domin su ji daɗin rayuwa, wanda wannan shine ya kawo sojoji suke juyin mulki. Waccan doka za ka kalle ta a mataki guda biyu. Shin tunda dokar na ana amfani da ita ne a mulki na demokuraɗiyya, yanzu kuma soja ne yake mulki a ƙasar Nijar, to dokar tana aiki a kansu, su ma an ce doka ta aiki a kansu game da wannan mataki? Wannan wani abu ne wanda masana doka su za su fito da shi, amma dai abin da yawanci aka sani a duniya shine yayin da soja yake mulki, to dukkanin wani abu da ake tunanin cewa ana amfani da shi lokacin mulkin demokuraɗiyya yakan ajiye shi a gefe ne, ya ɗauko nashi ya ɗora domin ya ga cewa ya yi amfani da shi, tunda daman shi cewa ya zo yin gyara, to zai yi gyaran ne daidai da fahimtar yadda yake ganin cewar zai daidaita lamura.
Wato kan kana nufin kaga suna ajiye ai damun kundin tsarin mulki na ƙasa domin su zartar da ayyuka.
Wannan shine sukan ɗauko nasu tunanin ne da kuma nasu a tsarin domin ganin cewa sun zarta, ba sa buƙatar sai an je an samu wancan. Kamar shi wancan doka da ake amfani da ita lokacin mulkin demokuraɗiyya, kaga doka ce wadda shi shugaban ƙasa ko da a ce yana da wannan muradi yana so yi abin da ya kai wancan adadin kuɗi, sai ya bi tsarika.
Na sefa miliyan 300 kenan.
Yawwa, sai ya bi matakai da yawa, an bi ta kan ministoci da 'yan majalisu, an je an zauna an ji ra'ayin 'yan ƙasa ma kafin su amince mishi a wannan. Kaga wannan wani abu ne wanda zai ɗauka tsawon lokaci kafin ka ga cewa abin ya tabbata. Shi ko soja, kamar yadda suka ce, sun karɓi ƙasar ne na wani ɗan lokaci domin su daidaita ta. To idan aka ce sai an bi wancan matakin, to sojan zai iya shafe shekara da shekaru ba tare da an cimma abin da yake so a cimma ba, wanda wannan shine abin da nake tunanin cewar ya jawo irin waɗannan tsare-tsaren. Za ka ga suna tafiya a haka domin ganin sun gaggauta kawo gyara da kuma canji, domin ya kasance sun yi abin da suke so su yi kafin su miƙa mulkin ga farar hula.
Ana ganin kamar shi Janar Abdulrahman Tchiani a zahiri yana nuna kishin ƙasa da kuma son kawo gyara a jamhuriyar Nijar. Kana ganin kenan da a ce zai ta bin wancan ka'idoji da tsare-tsare da suke jan lokaci, ba lalle iya cimma muradinsa na gyara jamhuriyar Nijar ba da dora ta akan turba da za a samu ci gaban haɓaka tattalin arziki da kyautata tsarin ƙasa?
Gaskiyar magana na Madubi, idan dai har za a dinga bin wancan tsaruka na demokuraɗiyya masu dogon zango kafin a cimma su, to ba na jin cewar abin da suka zo yi na kankanin lokaci sai ta ƙasar su matsa su ba masu mulkin demokuraɗiyya abin nan za a cimma. Soja yana so ne ya gyaran sa da wurwuri, idan ya ga cewa yayi ya gama a iya fahimtar shi domin ya ga ta ƙasa, sannan zai bar ta ya koma wancan. Amma su kansu 'yan siyasar, in ka ɗauki ƙasashen da ake yin siyasa da yawa, za ka ga wasu abubuwan sukan ɗauki lokaci kafin a zartar da su. Dalili ko shine sai an je an samu wancan, an samu wancan, an tattauna, an wani abin sai ɗauki shekara 2, shekara 3, shekara 4 kafin ka ga cewa an zo an yi shi. To amma shi soja idan ya zo sai ya ajiye wannan kundin a gefe, sai ya ɗauko abin da ke kira dokar shi ta soja ta tafiyar da mulki, sai ya amfani da ita, wanda wannan yana ba su damar su yi abin da yake na daidai ko kuma su yi kuskure. Daidan shine za su iya yin abin da idan sun yi da zuciya mai kyau, to za su yi abin da za su saita ƙasa a ƙanƙanin lokaci iya fahimtar su, su ba wa 'yan demokuraɗiyya. An kuma sun yi wannan abin ne don ya ba su damar da za su tara abin duniya su ma, ko kuma su shigo da wani abu wanda yake ganin cewa zai ba su dama su ci gaba da dawama akan mulki, to fa za su ƙara yin ƙarfin da miƙa mulkin kuma ga farar hula sai an sha azaba kafin ka ga abin ya koma hannu.
Amma kamar wasu na ganin cewar akwai wasu kwangiloli da ita gwamnatin jamhuriyar Nijar ta fitar tun bayan da shi shugaba Janar Tchiani ya karɓi ragama, an fidda kuɗi da ya kai adadin sefa miliyan 4,000, inda aka siyo motoci da kuma ake alakantawa da ayyukan jami'ai da kuma tsaro. Wasu na ganin kamar hakan da akwai ɗan fargaba na cewar kasu ma sojoji su shiga lalita gwamnati, watakila su riƙa yin wadaƙa da dukiya.
To wataƙila hakan zai iya kasancewa, duba da sharhin da ne na ƙarshe kafin kai wannan tambaya na Madubi. Idan ka kalli abin za ka iya cewa kamar shi sojojin a wannan karin ba su yi amfani da wasu doka ba kwata-kwata, domin ka ɗauki alƙalaman kuɗin da suka kashe, ai ya zarce wancan matuƙa da gaske suka kashe wannan kuɗi. To wala Allah za su iya amfani da wannan dama.
Domin a halin yanzu ƙasashe da yawa suna kukan cewar kamar sojoji su ma kamar sun dan fara shiga wata hanya wadda suka dan yi amfani da damar su domin su ga cewa sun samu kuɗi sun azurta kansu. To amma hakan zai iya faruwa, abu ne wanda doka ce kaɗai za ta iya fayyace menene da kuma zuciyar su sojojin. Amma idan aka kalli shi kamar Abdurrahman Tchiani, irin yadda ya zo yake tafiyar da abubuwansa a ƙasar Nijar, za ka iya cewa kamar zuciyar shi tana da kyan ganin cewa ya saita lamura. Ka ɗauki wanda suke a ƙasar Nijar a yanzu, da yawan su da muna jin labarukan da suke ciki na matsin rayuwa da azaba da abubuwa na rashin jin daɗi. Amma ya zuwa yanzu za ga cewa kamar suna ɗan yin Alasan barka, suna ganin cewa kamar lamura sun fara daidaituwa, sun fara samun seti, sun fara samun sauƙin rayuwa. To wala Allah wannan layin da yake ɗora ƙasa a kai, 'yan ƙasa suna buƙatar wannan abun tun farko.
To kamar mu duba batun yadda Ramadan ya riski al'umma a Najeriya, suna ta kokawa da matsin tattalin arziki. A gurguje, kamar me zaka ce?
To wannan wani abu ne wanda ya kamata ce shugabanni sun yi duba tun kafin watan nan yanzu an gyara lamura a ƙasa Najeriya. Magana ta gaskiya, lamura a ƙasa Najeriya yanzu sun taɓarɓare taɓarɓare wanda ya kamata ce shugabanni sun yi tsauna tsayi, sun kalli waɗanda suke mulka, sun yi kawo musu gyara a rayuwa. Domin komai da ka gani a rayuwar nan yana da hanyar da za a gyara shi, sai dai dan ba abu ba.
Wasu suna kalubalantar salon mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, ana ganin kamar tun da ya cire tallafin man fetur abubuwa sun balbalce na tattalin arziki. Kana da ra'ayin cewar ya dawo da wannan tallafi domin 'yan ƙasa su dan samu sararawa?
A dai yanda ake tafiya a yanzu, abu guda biyu ne a fahimta ta. Na farko dai, kamar shugaban ƙasa ba shi da mashawarta waɗanda suke da ƙwarewa a fanni na tattalin arziki a ƙasa Najeriya. Kamar shawarar da suke bashi, kamar suna bashi ta ne wadda talakan Najeriya baya ganin amfanin abun. Sannan na biyu kuma, talakan Najeriya a halin da ake ciki a yanzu, talakan Najeriya da yawa zai so a da wancan tallafi, domin tallafin can yana bashi damar da zai iya rayuwa ko yaya ne dai, ko da suke cewa wasu ne suke cin moriyarsa, amma talakan ko yaya ne zai ji daɗin wasu abubuwan. Yanzu litan mai tana kaiwa 720 da 10 da 15 a gurare. To kaga ya ilahi, ɗan talakan Najeriya ina zai sa kanshi? Babu wani abu yanzu a Najeriya da zaka saya mai amfani na ƙasa da ₦20. Ruwan leda wannan ya fi ₦20 zaki sai da shi. To ga ibada ana yi, ga rana, ga yanayin rayuwa, ga masifu kala kala, abubuwa sun yawa. Magana ta gaskiya, yana ganin shugaban ƙasa ya kamata ya kwanta rigizar shi, ya zauna da mashawarta a sake seta abubuwa. Kuma idan abubuwan da ake ƙoƙarin faɗa shugaban ƙasa yana sauraro, to ya ƙara ba su kunnen basira da fahimta abubuwan da suke faruwa a ƙasa ƙasa. Kai ya kalli masu manya na kusa da shi suna cikin rayuwa ta jin daɗi, ya kalli talaka.